To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan, wadda ya sa mata "Da tsohuwar zuma ake magani". Idan ba ku manta ba, shi dai Goodluck Jonathan lalle tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne Umaru Musa 'Yar'aduwa, amma kuma daga baya ya dawo shugaban ƙasa a ƙasar nan tamu sanadiyyar rashin lafiya da Umaru Musa 'Yar'aduwa ya fara yi, a ƙarshe kuma Allah ya yi mashi rasuwa. A ga wancan lokaci shi kuma Goodluck ya karɓi wannan mulki ya ƙarasa shekara 2 ta Umaru Musa 'Yar'aduwa. To daga baya kuma ya ƙara fitowa takarar shugaban ƙasar Najeriya, inda ya lashe zaɓe ya kuma ƙara shekara 4. Kaga can ya yi shekara 2 ta Umaru Musa Umar 'Yar'aduwa, yanzu kuma ya yi shekara 4 na wanda aka zaɓe shi. Daga nan idan an haɗa, kaga ya zama shekaru 6 kenan. To bayan ya kwashe shekaru 6 a kan wannan mulki, daga nan kuma ya ƙara fitowa takara kashi na biyu, inda a ce a wannan lokaci an ƙara zaɓarsa, to kaga zai lashe aƙalla shekaru 10 kenan yana mulkin Najeriya. To amma kuma a wancan lokaci Buhari ya fito da ƙarfin ikon Allah, talakawa suna matuƙar son sa, inda daga nan kuma ya samu nasara ya ɗauki Goodluck ya maka shi da ƙasa, wanda har yanzu Goodluck bai samu tashi ba. Gashi shi Buhari har ya yi shekara 8 yanzu ya mutu ya bar duniya. To amma kuma yanzu Goodluck daga baya ya fito wannan takara, inda ya nemi wannan babban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya mishi waƙa akan wannan takara tashi, domin dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne mai farin jini a wajen 'yan siyasa. Mafi yawanci za ka ga duk wanda yake wannan waƙoƙi kafin su ci zaɓe, to za ka ga Allah na ba su nasara su ci zaɓe. To shi yasa kowane jam'iyya yanzu suke kiran shi su ba shi miliyoyin kuɗi domin ya musu waƙa. Duk da dai mutane da dama suna ganin cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fi ma 'yan jam'iyyar APC waƙa, saboda an fi ganin cewar wannan jam'iyya ta APC lallai ita ce asalin tsohuwar jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma dama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara duk wata nasara da ake ganin ya samu a rayuwa, duk wani irin kuɗi da ake ganin ya samu a rayuwa, duk irin shaharar da ya yi, lallai ya samo ta ne da sanadiyyar waƙar da yake wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Lallai sanadiyyar haka ya samo ta. To shi yasa sai daga wancan lokaci ya riƙe wannan alƙawari, har yanzu bai fita ya bar wannan jam'iyya ta APC ba. Sannan kuma duk wani ɗan takara da zai fito a wannan jam'iyya, to mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai zai iya mishi waƙa, shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ɗan majalisa, kai ko da kansila ne za ka fito, in dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya samu labarin ka, lallai zai iya maka waƙa. Sannan kuma sauran jam'iyyu su ma idan sun kira shi sun ba shi kuɗi, mawaƙin siyasa zai iya musu waƙa. Sai dai shi mafi yawanci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutane sukan kira shi da butulu ne ko da wani lokaci. Idan dai har mulki na hannunka ko kuma yana hangen kai zaka ci zaɓe, zaka ga ya tsaya 100% ya nuna cewar yana tare da kai. Amma fa da zaran ya ga ka faɗi wannan zaɓe ko kuma a'a ka yi mulki ka gama, to zai fa juya maka baya sai ya bi mai yayi. Saboda kun san kuma ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake irin wannan butulcin kaɗai ba, yanzu ko matar da ka aura tana irin wannan butulcin, haka kuma ko karuwa ita ma tana irin wannan butulcin, kuma kowane mutum ma yanzu a rayuwar nan zai iya yin wannan butulcin. Domin dai shi a wannan rayuwa tamu kowa yana duba ina ne zai je ya samu, to lallai ɗaya yake dubawa. Duk inda yake ganin cewar lallai an juya ma wannan gurin baya, to shi ma zai juya ma wannan gurin baya. Domin dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle kowa san lokacin gwamnatin Shekarau a jihar Kano ya mishi waƙoƙi da dama, wanda waɗannan waƙoƙi suna daga cikin waƙoƙin da lalle a wancan lokaci suka fara fito da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To amma kuma da ya ga alamun Shekarau nasara ta riga ta bar shi, to shi ma sai ya daina mishi waƙoƙi.
Inda ya dawo tafiyar Kwankwaso, shi ma Kwankwaso da ya zo ya mishi waƙoƙin da zai mishi, tun da ya ga nasara ta juya mishi baya, haka ya juya ma Rabi'u Musa Kwankwaso baya. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, shi yasa da dama mutane suke ganin lalle mayaudari ne. To amma abin da zai baka mamaki shine su kansu 'yan siyasan ai mayaudara ne, sai kuma Allah ya kawo musu mawaƙi irin su mayaudari, domin da dama duk in za su hau mulkin nan haka za su zo su yi ma talakawa ƙarya, su ɗauki alƙawarin da sun san lallai su ba za su cika ba. Sannan kuma lokacin zaɓe sai a ɗauko ɗan taliya guda ɗaya ko biyu a ba mutane domin su zaɓi wanda suke so ya hau wannan mulki. Abin da zai baka mamaki, wannan mulki da ake a ƙasar nan tamu, inda a ce ana yi dan Allah ne, ana yi dan manzon Allah ne, kuma ana yi dan a taimaki talaka ne, babu yadda za a ce a ɗauki wani kuɗi a ba talaka cin hanci domin ya zaɓi ɗan takara. Domin shi wannan mulki da kuka gani ana yin shi ne a matsayin kasuwanci, kamar yadda mawaƙi Ala ce lallai wannan mulki za su yi mulkin mu, sannan su 'ya'yansu kuma su mulki 'ya'yanmu. To wannan magana gaskiya ne, a haka za a ci tafiya, sai dai ɗaiɗaiku daga cikin talakawan mu akan iya samu wasu su zama masu kuɗi, kuma ya zamanto suna tare da wannan 'yan siyasa. Ko da baka yi mulki ba, lallai akwai alfarma da dama in ta taso za a iya maka shi. Yanzu kaga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san a ƙasar nan tamu lallai bai da muƙami a cikin gwamnati, to amma kuma yana da alfarma da shi zai iya kai ka ya tsaya maka kuma a ɗauki muƙami a baka a wannan mulki. Domin ko a cikin wannan ministocin ƙasar nan kun san akwai wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai mai gidansa ne, shi ne ya mishi hanya wajen Tinubu, inda aka bashi minista. To amma kuma daga baya an sauke wannan minista, inda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai har ya fito ya ce zai yi waƙa, ko kuma a ce ma ya riga ya yi waƙar, sakin waƙar kawai ya rage yi, amma kuma aka zo aka yi magana cewar kai ya kuskura ya saki wannan waƙa, in kuma ya saki wannan waƙa, to lalle fa ya tsokalo zuciyar dodo, za a iya maganinsa. To ganin haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, duk da ana hangen cewar shi mutum ne mara tsoro, to amma kuma a wannan lokaci dole ya ji tsoro, tunda ya san mulki yana riga yana hannun wa'innan mutane. To shi yasa ya haƙura bai saki wannan waƙa ba. Amma ku tabbatar duk da aka ce mulkin nan ya riga ya bar hannunsu, to mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai sai ya zo ya yi wannan waƙar, babu wanda ya isa ya hana shi. Domin kuna ganin ko a zamanin Ganduje yana kan gwamnan Kano, amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara rigima ta haɗa shi da shi da gwamna, haka ya yi mishi waƙa ya ce mishi hankaka, wanda a wancan lokaci kowa ya gama tunanin cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za a tura shi gidan yari a manta da shi. To amma kuma ana hange idan ya yi faɗa da gwamna, to ai bai yi faɗa da shugaban ƙasar Najeriya ba, tunda ana hange shugaban ƙasa ba zai taɓa bari a ci mutuncinsa ba a wancan lokaci. To shi yasa ya zo ya wannan abubuwan da ba su dace ba. Duk da haka a wannan lokaci mutane da dama sun shiga sun fita wajen Ganduje, wasu suna kira a kafafen sada zumunta lallai a kama wannan mawaƙi a ɗaure shi, tunda ƙarfin shi ya kai ƙarfi wanda har zai fara rigima da gwamnati, wanda sojoji nasu, 'yan sanda nasu, alƙalai nasu, lauyoyi nasu, sannan kuma a ce wannan mawaƙi wanda ko anguwa ɗaya bai da iko da ita ya ce kuma zai faɗa da irin waɗannan mutane. To lallai a kama shi a ɗaure shi a ja musu kunne, inda kuma suka fito suka ba da shawara aka ce lallai gwamna girman ka ya wuce wannan, kar ka tsaya ka kule ta wannan mawaƙi, tunda maroƙi ne mai neman abin da zai ci, an san kai ka riga ka fi ƙarfin sa sama da ƙasa, to bai kamata a ce ka tsaya kana faɗa da shi ba. Kamar dai a ce magidanci ne da matarsa, ai kowa an san waye ke gaba da wani, ba wai sai an fito ana wani bayane bayane ba. To dalilin haka sai sa Abdullahi Umar Ganduje kawai ya ƙyale shi, duk da dai shi dama Abdullahi Umar Ganduje kowa san lalle mutum ne mara haƙuri, in haka kuskura kai mai daman kara, to shi Abdullahi Umar Ganduje zai maka daman rodi ne, domin lalle ka ƙera motoci da gidaje ka ji daɗin walawa, domin shi abin da yake yi kenan. An san Bafulatani ne mara haƙuri, domin kowa ya gani wani ɗan comedy ne ya zo ya comedy shi da sigan wasa, amma Abdullahi Umar Ganduje sanadiyar haka ya kama wannan ɗan comedy inda ya tura shi gidan yari. A wancan lokaci baccin yaron nan ya gama gidan yari, kuma takardunsa wanda ya samu ya tun da kan sakandare har zuwa digiri gaba ɗaya Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauke shi ya soke su a gwamnatance. Daga baya sannan aka ce amma wannan yaron afuwa saboda tsabar mugunta, kar yaron nan nan gaba shi ma ya taso ya zama gwamna. To duk tsiyarsa, ko yana so ko baya so, abinda Allah ya kaddara zai faru sai faru. In Allah ya kaddara wannan yaron zai zama gwamnan Kano, to lalle zai zo ya zama. Karken ta in Allah ya ga dama sai Gandujen ya riga ya mutu, yaron nan ya zama gwamna, kaga shi dai ba isa ya hana ba. Abin da zai baka mamaki shine wannan ƙasa tamu, wai kowa yana son a rayuwar nan a ce shi ya ci gaba, amma kuma bai buƙatar a ce wani na kusa da shi ya ci gaba ko ɗan garinsu ya ci gaba. Kowa baƙin ciki ya riga ya mishi yawa, gashi kuma ba yadda za a yi mutum ya rayu shi kaɗai, dole wani sai da wani, haka ake rayuwar duniyar nan. Lallai dole idan ka ga ɗa, to dole sai ka samu ga babansa, in ka ga uwa sai an ce lallai ga ɗanta ta haifa, haka yake. Kuma kamar da Hausawa suke cewa lallai ko baba da babansa, duk abin da za ka yi a rayuwar duniyar nan lallai sai wani ya tsaya ma, kai ma dole ka tsaya ma wani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
الله السميع العليم وأما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci da fata ana lafiya. ‘Yan uwana musulmi na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya dai ga nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da ‘yan hassada da ‘yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to da marasa aikin yi da ‘yan social media, ‘yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala, abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allahu ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'ummar duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Naija. Ba wai ka yi tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun hari Kebbi, Bukkuyum sun yi mi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin 'yan ta'adda sun taso, da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko? Sai ka ga amfanin tara su ko ka ga rashin amfanin tara su, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko? Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo bane domin in yi maku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarairayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ɗan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai muku. Kun fahimce mu ko, ku 'yan social media? Su dai jami'an tsaro ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki, ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne? Eh, wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ki tashi ya ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ki tashi ya ta yaƙi. To kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can, kana zanne kana cewa duk Turji ya magana minti 3, minti 5 sai ta zo a wurinka. To ba ka tahowa ka kamo ni, sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai san aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko ka so ko ka so za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allahu. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko? To wannan ba ta samuwa gare ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa, kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka? Wallahi dare yayi ma ɗan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi ɗan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da leɓɓan baki. In kana iyawa a naɗo ka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a naɗo ka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashi, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko?
Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma bara kai da Bello Yabo ne kuka yi za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka kamo shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, maƙaryaci marasa kwanya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ɓoye tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ya kawo ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu
A wannan gaba nake so na ƙara sanar da kwamishinoni wanda suke membobi na wannan majalisa ta zartarwa, kamar yadda kuka sani cewa satin da ya wuce an samu wani yanayi marar daɗi da aka samu ɗaya daga cikin kwamishinoni ya je ya yi belin wani wanda yake babban mai ta'amala da miyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa tamu. Wani abu ya jawo cece-kuce da nuna rashin jin daɗin al'umma na jiha da ma ƙasa baki ɗaya, wanda wannan ne dalili da ya sa gwamnatin jiha ta yi maza-maza ta sa kwamiti mai ƙarfi domin a bincika a ga dalilin faruwar wannan abu. Na mai farin cikin cewa wannan kwamiti wanda gwamnati ta ba wa'adi na sati ɗaya kacal domin ya je duk abin da zai yi, ya yi aikinsa yadda ya kamata, kuma ya yi bincike mai zurfi, inda a shekaran jiya suka miƙa wa sakataren gwamnati rahotonsu, wanda shi kuma sakataren gwamnati jiya ya miƙa wa gwamna hannu da hannu. Gwamna kuma ya karɓi rahoto kuma ya gode wa 'yan kwamiti da dukkan masu ruwa da tsaki akan tabbatar da ainihin gaskiyar abin da ya faru. Aka kuma muka yi alkawarin Allah yadda dukkan abin da aka ba da shawarwari a kai za mu duba kuma za mu ɗau matakin da ya kamata mu ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba. A jiyan dai da daddare shi wannan kwamishina wanda rahoto ya nuna abubuwa da yawa, amma ya dai nun gabatar mana da takaddarsa na sauka daga mukaminsa na kwamishina, wanda kuma a take na karɓi wannan takarda na rattaba mata hannu. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu gode masa bisa irin gudunmawar da ya bayar lokacin da yake kan wannan kujera, kuma muna yi masa fatan alheri akan abubuwan da ya sa a gaba na alkhairi wanda ka iya taimaka ma al'ummar jihar Kano. Ina so a wannan gaba na amfani da wannan dama na sake ba ku shawara tare da gargaɗi. Ku sani dai cewa al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe mu, kuma mun yi rantsuwa da Alkur'ani cewa za mu riƙe amana, kuma ba za mu yi wani abu wanda zai janyo mana wani abu na rashin jin daɗi ko kuma wanda zai taɓa mutuncin mu da mutuncin al'ummar jihar Kano ba. Raka kowane kwamishina ya je ya sake tunani, ya bi ƙa'idar abubuwan da ya kamata ya bi, ya sake jajircewa, ya aiki tsakani da Allah. Wannan an zo yanayi wanda wannan gwamnati ba za ta sake yadda da wasu fitintunu ko wasu abubuwa na rashin kan gado daga kowane kwamishina ko kuma wani wanda yake riƙe da mukami na gwamnati ba. Ina ba da shawara, duk wanda yake ganin ya gaji Ko baya jin daɗi na yadda ake gudanar da mulki, amma kuma yana cikin mulkin, to muna ba shi shawara ya rubuta mana ya aje wannan aiki domin ya tafi ya yi abubuwan da suke gabansa. Mu ma ya ƙyale mu mu samu dama mu ci gaba da yi wa al'umma aiki kamar yadda muke so mu yi musu, kuma kamar yadda muka yi musu alkawari. Amma duk wanda ya fito da wani abu wanda zai kawo mana cikas ko kuma zai ba wa al'ummar jihar Kano kunya, to babu shakka ba za mu sake wani wata wata ba, za mu sallami wannan mutum kuma kowaye kuma kowace ce. Saboda haka muna kira gare ku, ku zo ku ci gaba da ba da haɗin kai, a ci gaba da yi wa al'umma aiki yadda ya kamata. Ina da takarda da na ba SSG shawara, wanda da yake ganin ya gaji, dole da annabi ya rubuta mana takarda domin mu samu mu naɗa waɗanda za su yi mana aiki kuma za su yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Da yawa daga cikin ku suna ƙoƙari, suna ba da gudunmawa, suna kuma kare mutunci da 'yancin gwamnati da kuma mutunci da 'yancin al'ummar jihar Kano. Waɗanda suke a cikin wannan rukuni sun san kansu. Saboda haka muna gode musu, muna ƙara gode musu, kuma muna fata za su ci gaba da ba da gudunmawa yadda ya kamata. Wanda kuma suka san ba sa yi sun san kansu, su yi wa kansu ƙiyamun laili, ko dai su yi wa kansu faɗa, ko kuma su rubuta su tafi, ko kuma mu za mu ɗau action a kansu.